Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tsari namu mai suna YouTube Solution Class. Wanda a darasinmu na yau, insha Allah, za mu koyar da ku hanyoyi guda hudu wanda za su taimaka maka wajen kake samun asalin kuɗin da kamfanin YouTube za su ke biyan ka. Ma'ana, tallar da kamfanin YouTube suke ɗorawa a channel ɗinka za su ke biyan ka asalin gundarin revenue ɗin channel ɗinka. Ma'ana, za ka ke samun cikakken kuɗi, ba wai kawai saɓanin yadda yanzu yake faruwa, kawai mutum idan an fara ɗora masa talla shikenan, kawai duk abin da kamfanin YouTube suka biya shi shikenan ba. To, a cikin wannan darasi da zamu nuna hanyoyi guda hudu. Saboda haka yana da matukar muhimmanci ka tsaya ka nutsu, sannan ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe, domin zai taimaka maka sosai sosai wajen ka fahimci abin dalla dalla da kuma yadda za ka yi shi, wanda insha Allah wanda kai haka za ka ga samun kuɗin ka ya ƙaru sosai sosai, sannan kuma za ka ga kana samun asalin kuɗin da ya kamata ka dinga samu a channel ɗinka. Saɓanin za ka ga akwai channel da yawa waɗanda sun kai matakin da kamfanin YouTube suke bukata, sun je su sun yi apply, kuma kamfanin YouTube ɗin sun karɓe su. Amma finally me yake faruwa? Za ka zo kai ta wahala, kaga kuɗinka baya taruwa, baya taruwa. To, wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku hanya mai sauki wadda a cikinta za ka ke samun asalin kuɗi da ya dace ka dinga samu a channel ɗinka, wanda insha Allah wanda ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo za ka fahimci wannan abu dalla dalla. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je na nuna muku yadda za ka yi wannan abu. Kamar yadda muka yi muku bayani cewar za mu nuna muku hanyoyi guda uku wanda za su taimaka muku wajen samo asalin kuɗin ku ko kuma asalin biyan kuɗin ku daga kamfanin YouTube. Saboda haka yanzu za mu yi muku bayani dalla dalla. Hanya ta farko da za ku bi shine za ku zo cikin Chrome ɗinku kamar haka, sai ku zo ku rubuta YouTube. Misali, ku shiga shafin YouTube wanda gashi nan youtube.com, kamar yadda kuke gani, youtube.com. Idan kuka shigo, sai ku danna wannan alamar yan digo digon, sai ku zo desktop site, sai ku yi clicking inda zai baku wannan fuskar. Bayan ya baku wannan fuskar, zai sauya kamar yadda kuke gani. To, daga nan ga alaman logon channel ɗinka. Misali, idan ba shine akai ba, za ka zo kai wannan switch account ɗin, sai ka zaɓo channel ɗinka, wanda idan ka zaɓo channel ɗinka kamar yadda kake gani, wanda bayan ka ɗauko channel ɗin da kake so kai aiki akan ta, sai ka zo kai clicking akan logon channel ɗin, wanda idan kai clicking zai watso maka wannan jadawalin. To, abu na gaba da za ka yi, wannan gurin da aka rubuta YouTube Studio, sai kai clicking akan sa, inda kana yin clicking zai baka zaɓi, sai ka zaɓi Chrome kamar yadda kake gani, sai ka danna always. Bayan haka zai ɗan yi searching, sannan zai daɗa sauya wata fuskar ta ciki zuwa cikin YouTube Studio ɗinka kamar haka, wanda bayan ya zo daga nan ƙasa, misali kamar yadda kake gani daga nan gashi nan, sai kai clicking akan wannan alamar videos ɗin kamar yadda kake gani. In kai clicking akan wannan alamar videos ɗin, zai sauya, zai dawo da gurin kamar cikin bidiyoyinka gaba ɗaya. To, abu na gaba da zaka yi shine zaka zo ka zaɓi video. To, amma wannan abu da zamu nuna muku, ana buƙatar a ce bidiyon da zaka yi aikin akan sa ya kai kamar minti 8 ko ƙasa da ko sama da haka. Daga minti 8 dai zuwa sama shine abin da suke buƙata. Saboda haka idan ka zaɓi bidiyon, sai kai clicking akan sa. Wannan ina nuna maka ne idan an fara biyan channel ɗinka, hanyar da zaka bi ka sa kamfanin YouTube, hanyar da zaka bi ta taimaka maka wajen kamfanin YouTube suke biyan ka asalin kuɗi, a asalin kuɗin da kake samu a channel ɗin taka. Bayan ka shigo nan, sai kai clicking a wannan gurin da aka yi alamar video, gashi nan kamar yadda kake gani, inda bayan ka shigo, abu na gaba da kake bukata, bayan ka yi selecting na bidiyon da kake so ka ɗora wannan abun, ko kuma in ce mu nuna muku wannan abun, misali ka ɗauka wannan bidiyon shine bidiyon da muke so mu nuna muku, sai ka zo kai clicking akan wannan alamar ta video kamar haka, inda kana yin clicking zaka ga zaɓuɓɓuka kamar haka wanda suke baka a dama kai editing na duk abin da kake so kai. To, abu na gaba da ake bukata shine a nan gurin ga wannan yar alamar dalar, ga wani guri kuma inda aka rubuta ad breaks, gashi nan kamar yadda kake gani. To, daga nan gashi nan an rubuta edit, sai kai clicking akan sa, inda kana yin clicking kamar yadda kake gani, zaka ga ba a dora wani ads ma akan wannan bidiyon ba, ma'ana babu tallace-tallace akan wannan bidiyon. To, abin amfanin wannan gurin shine, misali ko da akwai tallace-tallace akan wannan bidiyon kamar yadda kake gani, a ce akwai tallace-tallace, to zaka iya zuwa ka ƙara adadin tallar da kake so kamfanin YouTube suke sawa a bidiyon ka suke biyan ka. Ma'ana, tunda bidiyon ya kai kamar minti 8 ko sama da haka, ko minti 10 ko minti 20, ma'ana zaka ga akwai bidiyo, akwai waɗanda suke kirkirar bidiyo wanda zaka ga minti 10, minti 8, minti 20, minti 30. To, amma kuma sai ka ga tallar da ake sa musu bai fi irin talla biyu ba haka ko talla uku. To, a wannan gurin zai baka dama ka zo ka kai clicking, gashi nan inda aka rubuta wannan ad break din, za ka yi clicking, gashi nan zaka ga tallar ka ta hau. Gashi nan wannan yar alamar da kake gani shi take nuna maka cewar tallar ka ta hau. To, abu na gaba da zaka yi shine in kana so a daɗa sa maka talla, zaka datsu wasu mintunan. Misali, kaga nan daga minti na farko ne za a sa talla. To, a minti na gaba kamar yadda kake gani zaka iya zaɓar kamar minti 2 ko 3 ko 4. Misali, yanzu gashi nan mun ƙara minti 3. To, zaka zo sai kai clicking akai, inda kana yin clicking sai ka daɗa clicking a wannan alamar plus ɗin ta ad break. To, kaga nan ma ka ƙara saka talla, zaka iya zuwa ka daɗa da tsar kamar minti 4 ko minti 5 haka, nan ma ka daɗa saka wata tallar. Misali, kamar yadda kake gani, ita ma ka zo ka yi adding. To, zaka zo dai duk inda, misali duk bayan minti kaza kana so a dinga saka talla akan bidiyon ka. Amma abin da muke tunatar da ku ko muke nusar da ku a nan shine kar ka je ka zuba talla da yawa a bidiyon da ba shi da tsayi. Idan ka ga bidiyo misali bai wuce irin minti 8 ba, to.
Kada ka zuba talla sama da hudu ko biyar, saboda za ta ishi mutum ya ga duk bayan minti 2 ko bayan minti 1 an saka masa talla, abin zai ishe shi ya fita. Saboda haka sai ka saka talla wacce bata fi guda uku ba ko guda hudu haka. Wani bidiyon ma za ka iya zuwa ka ga ba talla, kaga za ka iya zuwa ka saka talla da kanka. Gashi nan kamar yadda kake gani. Misali, mu yi clicking haka, sai ka zo ka yi adding. Za ka ga duka waɗannan tallace-tallace ne suka hau. Duk lokacin da aka buɗe bidiyo na za a kalla. Ba na buƙatar sai kamfanin YouTube sun saka min talla, na zo na saka a daidai duk inda nake so na sa. Saboda haka kaga kamfanin YouTube za su ke saka tallolinsu a duk inda ka saka, sannan kuma za su ke biyan ka kuɗi duk tallar da aka kalla a bidiyon ka. Kaga idan RPM ɗinka ya kai, za ka ke samun views kamar, okay, CPM ɗinka ya kai, za ka ke samun duk views ɗaya za a ke biyan ka $3 ko $5. To za ka ga ya dawo ana biyan ka wajen $10 ko dala sama da haka. To kaga wannan zai matuƙar taimaka maka sosai wajen kake samun kuɗi sosai sosai a channel ɗinka fiye da yadda kake samu a da kafin ka san wannan sirrin. To wannan shine abu na farko da zamu nuna muku, wanda kuma idan ka zuba sun yawa kana so ka zo ka goge, ga alamar delete nan, sai ka zo ka yi deleting. Idan kuma ba deleting ɗinsu kake so ka yi ba, kana so ka basu a haka ne, to zaka iya barin su. Kuma in kana so ka ƙara wasu ma, zaka iya zuwa ka ƙara duk adadin dai tallar da kake so. Gashi nan kamar yadda kake gani, zaka iya zuwa ka ƙara. To wannan shine dai abu na farko da muke so mu nuna muku, ko kuma in ce hanya ta farko da muke so mu nuna muku wajen ƙara, ko kuma in ce kawo, ko kuma in ce samun asalin kuɗin ku ko asalin biyan kuɗin ku da kamfanin YouTube za su ke yi, sabanin da da baka san wannan sai kawai kamfanin YouTube za su sa talla ne yadda suka ga dama, wacce bata wuce guda biyu ba ko guda uku a bidiyon ka, wanda kuma finally abin da za su biya ka bai kai ya kawo. Wanda idan ka gama ka je kai saving kuma, za ka dawo cikin abin nan ɗinka, wanda hakan yake nuna maka cewar yanzu ka ɗora tallolinka a shi wannan bidiyon. Sai hanya ta gaba kuma da zamu nuna muku, wanda shine wani platform ko kuma in ce wani website mai suna Menta Music, wanda zaka iya join da su, za su yi customizing din channel ɗinka, sannan za su ke boosting din channel ɗinka, za su ke yaɗa ta zuwa duka guraren da ake buƙatar irin wannan channel ɗin domin ake kallon irin bidiyoyinka. Za su maka duk wani abu da kake buƙata dangane da channel ɗinka, dangane da yadda za ka yi boosting ɗin bidiyon ka ko kuma kai boosting din channel ɗinka ta girma. Zaka ga akwai channel channel da yawa waɗanda suke hannun waɗannan mutanen, waɗanda idan ka je ka kalli wannan channel ɗin zaka yi mamaki, musamman channel irin na mawaƙan mu. Zaka ga suna samun views sosai, suna samun subscribe sosai. Ba komai ne ya ja ba, wannan zuwa da suke su yi join da shi wannan Menta Music ɗin. Saboda haka kai ma zaka iya zuwa kai join da wannan Menta Music, wanda idan kai join da su, insha Allah zaka ke samun subscribers sosai, zaka ke samun views sosai, sannan kuma zaka ke samun asalin biyan kuɗi, saboda su suna da alaka, ko kuma in ce suna da wani contact ne da wani reshe na kamfanin YouTube, wanda duk channel ɗin da take hannunsu za su sama mata duk wani abu da ake bukata na bangaren ci gaban ita wannan channel ɗin, da kuma za su yi mata rijista ta yadda kamfanin YouTube za su san da zaman wannan channel ɗin. Saboda haka za su ke biyan wannan channel ɗin asalin biyan kuɗi, saboda sun san cewa channel ce wacce take hannun kamfani ko kuma take hannun wani reshe nasu na YouTube. Amma sai dai wannan website, ko kuma in ce wannan platform mai suna Menta Music, suna da dokoki. Dokokinsu na farko shine in za ka yi join da su, ka tabbata abin da za ka kai musu abu ne mai muhimmanci, ko da a ce wai ba a fara biyan channel ɗinka ba. Ba wai dole bane, amma dai sun fi son channel ɗin da aka fara biya, amma ba wai dole bane. Idan yau kake so, za ka iya zuwa ka kirkiri channel, ka je ka basu, sannan ka fara creating content, amma dai ka tabbatar content naka na kanka ne, ba wai na wasu zaka ke zuwa kana ebowa ba, domin in dai zaka ke dora kayan wasu, za su yi rejecting din channel ɗinka. Abin da suke so shine ya zama na cewa kana da contact naka, kana da content naka na kanka wanda zaka ke kirkira kake dorawa a channel ɗinka. In dai ka mallaki content naka na kanka, ba wai dole sai suna biyan ka ba, kawai za su karɓi channel ɗinka, sannan ka je ka fara aiki, su kuma za su yi nasu aikin na boosting ɗin ita wannan channel ɗin, sannan kuma su yi customizing ɗin komai da komai da kake bukata, wanda insha Allah finally kamfanin YouTube za su karɓi channel ɗinka, sannan kuma su wannan Menta Music ɗin su za su yi maka apply ɗin channel ɗin, wanda suna yi, insha Allah ba ɓata lokaci za a karɓa, sannan kuma za su zakulo maka asalin revenue ɗin da kamfanin YouTube za su ke biyan ka, ta yadda kawai duk wata za ka ke samun asalin biyan kuɗi wanda ya dace da channel ɗinka, ba wai yadda kamfanin YouTube suka ga dama ba. Saboda haka yanzu zamu nuna muku wannan website. Saboda haka zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta search or type website. Misali, sai ka zo sai ka rubuta Menta Music kamar haka, inda kana rubutawa zaka ga website ɗinsa, gashi nan, www.mentamusic.com. Sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zai bude maka, wanda gashi nan sun rubuta maka YouTube certified, wanda gashi nan abin da suke cewa "Earn more from YouTube and music". Ma'ana idan kana creating na wani content, in ma music ne ko comedy ko ma menene dai a cikin wannan platform, gashi nan sun rubuta monetization and optimization. Za su yi monetizing din channel ɗinka, za su yi optimizing ɗinta. Kawai su dai abin da suke bukata shine ka mallaki content naka na kanka, wanda za ka zo ka cike duk wani abu da ake so ka cike dangane da YouTube. Gashi nan YouTubers, comedians, channel, artists, musicians, music levels, gashi nan dai Music labels da dai sauransu. To, kawai abin da suke bukata shine zaka zo kai clicking a wannan "Join us" din. Gashi nan kamar yadda kake gani, gashi nan sun rubuta maka "Are you ready to take your channel to the next level?" Gashi nan abin da suke nufi, ka shirya ka tura channel ɗinka zuwa gaba, ma'ana kai promoting ɗinta ta kai wani mataki wanda zaka ke samun kuɗi sosai sosai. To, a cikin wannan website ko kuma in ce platform, idan kai register da su, insha Allah zaka samu duka waɗannan abubuwan. Wanda abu na gaba da kake bukata, sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta da aka yi wannan alamar. Daga nan sai ka zo nan, sai ka clicking a wannan gurin da aka rubuta "Register". Amma kafin nan, bari mu yi muku bayani akan wannan services din. Saboda haka za mu shigo sai mu nuna muku services. Gashi nan abubuwan da suke yi. Gashi nan akwai promotion, akwai high protection, distribution, final support, payment, monetization, live streaming, optimization. Duka waɗannan shine abubuwan da za su yi wa channel ɗinka, wanda za mu zo mu duka za mu yi muku bayani akan waɗannan abubuwan. Amma bari mu yi muku bayani akan wannan. Ga su nan, wannan promotion ɗin kamar yadda kuke gani. Abin da ake nufi da promotion shine za a bunƙasa channel ɗinka, a tura ta matakin da za a nemi ayyukanka. In dai kana ƙirƙirar content masu kyau, su kuma za su tura duk inda ake neman irin waɗannan ayyukan naka, kawai ayyukanka za su dinga zuwa wannan gurin. Sai abu na gaba shine distribution, kamar shine za su dinga tallata maka ayyukan naka duk inda ake nema, kamar da yanda shi wannan promotion din. Amma bambancin su anan shine wannan shi za su yi ne ta hanyar a tallata maka abubuwanka, wannan kuma shine za su yi ta hanyar yin wasu settings da suka shafi channel ɗinka da kuma yin boosting ɗin channel ɗinka. Wannan shine bambancin da yake tsakanin su. Sai kuma wannan monetization ɗin, wanda shine za a yi monetizing ɗin channel ɗinka, wanda insha Allah a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su karɓi a channel ɗin taka. Sai kuma wannan payment ɗin shine za su ke samo maka asalin kuɗinka da kamfanin YouTube suke biyan ka, ko kuma ya dace suke biyan ka, ba wai kuɗi yanda za su ke biyan ka yadda suka ga dama ba. Saboda haka wannan payment ɗin shine za su ke samar maka da asalin kuɗinka daga kamfanin YouTube. To, waɗannan su ne abubuwan da za mu yi muku bayani a kansu. Saboda haka idan mun zo na gaba duka za mu yi muku bayani akan wannan protection din. Sai wannan optimization din, wanda shi ma setting ne wanda ake optimizing din channel din mutum. Duk wasu abubuwa da ya kamata a seta maka a ciki, za a seta ta yadda wannan channel din taka za ta zama babban channel insha Allah. Live streaming kuma shine kamar irin live video da zaka ke yi ko kuma zaka ke gudanarwa a wasu abubuwa wanda su ma suna kawo kuɗi sosai. Za mu yi darasi akan su insha Allah na musamman, amma ba a cikin wannan tsarin ba, za mu yi shi ne a cikin channel din mu, saboda baya cikin jadawalin abubuwan da muka fitar a wannan tsari. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da za mu yi muku bayani a kansu, ma'ana promotion, distribution, payment, monetization da kuma optimization. Saboda haka a nan gaba za mu zo mu yi muku bayani akan wannan protection din, saboda mu nuna muku amfaninsa da kuma muhimmancinsa. Saboda haka bayan mun gama da wannan bayani akan wannan services din, ma'ana abubuwan da suke yi su idan ka yi join da su, sai kuma mu zo mu register. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ko kuma bari mu shiga wannan clients din. Gashi nan za mu yi clicking a kansa, wanda idan mun yi clicking zai sauya fuskar. Gashi nan kamar yadda kuke gani, artists and musicians, abin da suke nufi more than 500 satisfied clients worldwide. Abinda suke nufi, a ƙarƙashin sa akwai sama da mutane ko kuma manya-manyan channel sama da 500 yanzu haka a hannunsu wanda suke gudanarwa, wanda ga kaɗan daga ciki, wanda duka inda kun san waɗannan mutanen za ku ga manya-manyan comedians ne waɗanda suka shahara sosai, wanda gashi nan waɗanda suka shahara sosai aka san su. Gashi nan irin su wannan Broda Shaggi din, gasu wannan Mr Macaroni din, duka irin yan kudin nan ne waɗanda. Sannan kuma a ciki idan ka shiga akwai mawaƙan mu, duk da dai ba su yi list ɗinsu a nan ba, irin su Isa Ayagi, Hamisu Breaker da dai sauran manya-manyan mawaƙa. Duka channel ɗinsu tana hannun su, su suke managing ɗinta. Kuma zaka ga channel ce wacce tana samun views sosai sosai. Za ku ga miliyoyi ko kuma dubunnan ɗaruruwan views suke samu. Idan ka je channel ɗin Hamisu Breaker, zaka ga akwai video wanda ya kawo miliyoyin views. Za ga akwai video mai sama da views miliyan 10, akwai mai views miliyan 8 da dai sauransu, kuma duka ta silar wannan Menta Music din suka same shi. Saboda haka wannan shine bayani dangane da su waɗannan clients din, ma'ana mutanen da suke karkashin su kenan. Saboda haka sai mu dawo mu tafi register, ko kuma wannan agent din da kake gani, zaka iya zuwa kai register ka zama agent din su. Duk mutumin da ka gayyato ya zo ya join da su, to za su ke biyan ka wani abu. Wannan shi ma ta hanya ce wacce zaka iya amfani da ita wajen samun kuɗi da wannan Menta Music din. Saboda haka sai ka zo ka sai mu shiga wannan register din. Gashi nan kamar yadda kake gani, wanda a register gashi nan sun yi bayani akan abubuwan da za su ke yi. Gashi nan business term, ma'ana dokoki na business na shi wannan Menta Music din. Saboda haka gashi nan za a gani simple revenue, client receive 80% of revenues, ma'ana abin da suke nufi za su samo maka asalin revenue ɗinka, asalin samun kuɗi. Za ka ga kuɗinka yana shigowa yadda ya kamata, amma kuma za ka ke receiving na 80% ne na abin da ka samu a channel ɗinka, su kuma za su ke ɗaukar 20%. Saboda haka ko nawa ka samu za su ɗau 20%, ma'ana kaso 20% na kuɗin, kai kuma za su baka 80%. Sai kuma wannan no setup fee, abin da suke nufi idan sun yi saice su ko sun maka komai da komai na channel ɗinka a cikin wannan platform nasu, to ba abin da zaka biya su, normal kawai za su yi maka komai da komai. Sannan kai kuma kawai abu na gaba da ya rage maka shine ka je ka ci gaba da aiki kawai, ka dage. Inda ka dage, insha Allah su kuma za su iya kokarin su wajen yada maka channel ɗinka ta yadda za ta karɓi sosai, kuma za su ke kokarin su wajen samo maka asalin Biyan kuɗinka daga kamfanin YouTube. Waɗannan su ne abubuwan da za mu iya. Ok, sai wannan client is the exclusive right owner, wanda shi ma za mu yi muku bayani a darasi na gaba, saboda ba mu zo kansa ba, yana cikin bayani dangane da darasi na gaba, shi yasa ba mu zo kansa ba. Wannan kuma jeri ne na abubuwan da suke yi, jeri na abubuwan da suke wanda muka yi muku bayani ɗazu. Gashi nan managing and monetizing your channel, gashi nan digital right protection, wanda shi ba mu yi muku bayani akai ba. Duk dai tafiyar su ɗaya da wannan client is the exclusive right owner din, duka tafiyar su ɗaya. Saboda haka ga wannan social media and cross channel promotion, wanda shi ma duka mun yi muku bayani a wancan gurin da muka nuna muku. YouTube channel growth strategy, wanda shine wannan optimization din da kuma promotion na channel. Financial support, wanda shine bangaren revenue ɗinka. Gashi nan kuɗi da suke a karɓo maka daga kamfanin YouTube, za su ke supporting ɗinka wajen samu asalin kuɗin da za a ke biyan ka. Gashi nan world class tool and technologies, wanda shi ma wannan ya shafi bangaren gyare-gyare na channel ɗin gaba ɗaya, wanda duka wannan shine abubuwan da wannan website suke yi. Saboda haka a nan abu na gaba da suke bukata shine term of use, ma'ana dokokin amfani da shi wannan platform ɗin. To yanzu gashi nan wannan required services ne. Required services, abin da suke nufi a nan shine abubuwan da kake bukata ko kuma abu suke bukata kai ka ciki, wanda gashi nan abu na farko shine YouTube channel and monetization optimization, ma'ana kai me kake so a yi maka, optimizing din channel ɗinka kake so a yi monetizing ɗinta, ko kuwa music distribution kake so a maka, ma'ana kawai kana bangaren irin waƙoƙi ne, ma'ana dai kai mawaki ne ko menene. Idan kai mai creating ɗin irin channel comedy ne da waye waye, kawai zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta YouTube monetization and optimization. Idan kuma kai mawaki ne, zaka yi clicking a wannan music din. Saboda haka sai ka zo kai clicking a wannan idan kai channel ɗinka kawai kana so a maka managing ɗinta ne. Saboda haka abu na gaba da suke bukata shine channel ɗin taka personal ce ko kuwa a'a business channel ce. Idan business channel ce, ana nufin channel wacce take ta kamfani, ba wai mutum ɗaya ne yake managing ɗinta ba, ko kuma ba wai mutum ɗaya ne a ƙarƙashin ta ba. Wanda zan iya muku misali da kamar channel ɗin Bakori TV. Kun ga channel ce wacce take ta kamfani, kamfani ne suke managing ɗinta. Saboda haka za su iya zuwa su cike wannan business ɗin, su zo su fara aiki da ita, su yi join da wannan Menta Music ɗin domin suke musu managing ɗinta as business channel. Sannan kuma sai personal. Idan kawai channel ce taka wacce kai ne ka buɗe ta, kai ne ka buɗe ta kake aikin ka da ita, to kawai zaka cike personal. Idan comedy kake yi ko irin abubuwan da suka shafi waka, ma'ana dai channel ɗinka ce kai kai kaɗai, to zaka cike wannan personal ɗin. Saboda haka bayan ka cike, abu na gaba da kake bukata shine zaka zo ka cike sunanka anan. Sannan anan ƙasa zaka zo ka cike email, sai nan zaka cike phone number, sai nan ƙasa kuma zaka zo ka cike city, nan kuma zaka zo ka cike address ɗinka. Bayan ka cike komai da komai kamar haka, zaka iyo ƙasa, inda idan ka iyo ƙasa, nan ƙasa kuma ga wani guri inda aka rubuta login details, amma kuma option ne, ma'ana login details, bayanai na ita wannan channel ɗin, abin da ya kama daga Gmail ɗinta zuwa password ɗinta. Kada ka ji tsoron komai, domin wannan channel a wannan platform ne waɗanda suke guaranteed, saboda akwai channel ɗin manya-manyan mutane a gunsu. Ko yanzu ka ɗau irin waƙoƙin kamar Kawu Ɗan Sarki, idan ka je ka saka a channel ɗinka, in dai da copyright a kai, zaka ga Menta Music su ne suka saka wannan copyright ɗin, saboda channel ɗinsa tana hannunsu. Saboda haka kar ka ji wani tsoro, kawai ka zo ka zaka cike wannan login details ɗin, ka saka wannan login password ɗin, ma'ana bayanan channel ɗinka. Sannan kuma idan a lokacin ma kana wani ɗarɗar ko wani abu makamancin haka, to zaka iya ka bar su sun da zaka iya ka bari, ba sai ka cike ba, tunda sun ce optional ne, ma'ana zaɓi suka baka, ra'ayinka ne ka cike, ra'ayinka ne ka bari. Saboda haka zaka iya ba sai ka cike ba, kawai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta "By submitting this form, you agree to the terms of your contact, view terms of use." To bayan ka gama wannan, kawai abu na gaba da kake bukata, bayan ka gama cikewa, in ka ga dama ka cike wannan login details din, in baka ga dama ba za ka iya wucewa, saboda optional ne. Idan sun gama review, in sun ga ya kamata su karɓi channel ɗinka, kawai za su yi maka magana akan cewa za su karɓi channel ɗinka. In ya so sai ka tura musu wannan login details din. Wanda bayan ka gama complete, abu na gaba da za ka yi, sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta submit. Wanda bayan ka yi submit, kawai za ka ga sun watso maka wannan gurin. Gashi na an rubuta "Thank you for submitting the registration form. Our team will soon review your request. We appreciate your patience." Wanda daga nan kawai za ka jira zuwa wani lokaci, za su turo maka duka wasu details ta cikin Gmail ɗinka, wanda idan akwai wani abu da suke bukata ka cike, za su maka bayani sai ka cike. Idan kuma sun ga channel ɗin naka is not ready, to shikenan, za su dawo maka da kayarka. Amma in dai ka san channel ɗinka komai da komai normal ne, kawai kana dora abubuwa ne waɗanda suke naka, kana dora abubuwa ne waɗanda suke naka, idan suka duba suka tabbatar, kawai za su karɓi channel ɗinka, sannan kuma za su yi maka duk abin da kake bukata, ko da ba a fara biyan channel ɗinka ba. Wanda misali yanzu zan nuna muku misalin wata channel wadda wannan channel tana hannun Menta Music, kuma channel ce wacce ba wasu abubuwa ake kawowa irin na jan hankali sosai ba, amma saboda sun yi optimizing ɗinta sosai sosai, to yanzu haka idan ka ga views ɗin da wannan channel ɗin take samu, za ka yi mamaki. Saboda haka yanzu bari mu nuna muku wannan channel.
Wadda wannan channel ba kowace channel bace face wannan channel mai suna Salman Sas TV, wanda gashi nan kamar yadda kake gani, channel ce wacce take kawo abubuwa kawai da suka shafi irin a gashi nan video na ƙwarangwalaye da editing dai kawai, editing ne zalla ake amfani da shi, kamar video haka na irin action ɗin nan, amma kuma na Hausa. Wanda kamar yadda kake gani, bari na nuna muku mu shiga cikin ta. Wanda misali mu zo mu about ɗinta, kamar yadda kake gani, kaga views ɗin da wannan channel take da shi, tana da views 40,578,252, wanda kuma channel ɗin tana hannun su wannan Menta Music ɗin ne. Zaka ga channel ɗin tana da views ɗin da ba kowace channel ce take samun sa a irin arewan nan ba. Misali yanzu bari mu shiga wannan sort by ɗin, sai mu nemo popular videos su. Zaka ga videos wanda yake popular shine mai views miliyan 12, ga mai views miliyan 10, miliyan 2, miliyan 1, 981, wanda kaga wannan channel ɗin ba wata channel ce wacce aka wani santa sosai ba, amma zaka ga tana samun views sosai fiye da kima, wanda a channel ɗin Hausawa in ba irin manyan channel irin su Bakori TV ba, wanda zan iya cewa irin iya Bakori TV ne ma kawai suke samun irin waɗannan views ɗin. Kuma idan ka shiga channel ɗin Bakori TV, ba za ka ga wata channel da take samun views. Idan ka shiga channel ɗin Bakori TV, ba za ka samu wani video wanda yake da views miliyan 12 ba. Kaf channel ɗin idan ka duba, ba za ka samu views mai a video mai views miliyan 12 ba. Dole sai dai ka samu irin miliyan 2, miliyan 3, miliyan 1, amma ko miliyan 5 babu. Amma wannan channel kamar yadda kuke gani, gashi nan tana da views miliyan 12, miliyan 10, miliyan 2 da dubu ɗari tara, miliyan 1 da dubu ɗari ɗaya, gashi nan 900,000, wanda kuma dududu wannan bidiyon gaba ɗayansa a shekara 2 ne ya samu wannan views ɗin mai yawa haka. Wanda kaga kai tayiwa har ka gama harkar YouTube ɗin kama an ba zuwa kai join da su ba, ba za ka samu wannan views ɗin na iya wancan bidiyon shi kaɗai ba, saboda sai ka tara channel da yawa waɗanda gashi suna samun kuɗi sosai sosai, amma ba su samu wannan views ɗin ba. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka je ka kai join da wannan Menta Music ɗin, saboda za su matuƙar taimaka maka wajen samun views sosai sosai, wajen samun subscribe, wajen yaɗuwar channel ɗinka a gurare daban-daban, saboda suna tura duk inda ake neman irin waɗannan ayyukan, zaka ga suna tura. Saboda bidiyon nasu ma zaka ga a ƙauye suke yin sa, ba wani abu ne wanda zai irin ja hankalin nan sosai ba, amma saboda suna editing sosai ya zama cewa ana kallon aikin su, kuma sun je sun yi join da wannan Menta Music ɗin, suke yaɗa aikin su a gurare daban-daban, inda gashi nan silar haka suke samun views wuce tunanin yadda kake tsammani. To wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta gaba kuma da za mu yi muku bayani shine a wajen editing. Yayin da zaka yi editing na bidiyon ka, to ana so ka kirkiri bidiyon ka high quality, saboda kamfanin YouTube suna amfani da data ne wajen samun kuɗin su, haka zalika kuma suna amfani da tallace-tallace wajen samun kuɗin su. Ma'ana ana ba su tallace-tallace, haka zalika kuma suna amfani da data wajen data da ake amfani da ita wajen kallon bidiyoyi, to nan ma suna samun kuɗi ta nan. Saboda haka kaga idan kana ɗora bidiyoyi waɗanda suke high quality, masu quality sosai, masu kyau, masu nagarta, to duk wanda ya kalla za a ja data sa irin da yawa ɗin nan. Silar haka kamfanin YouTube za su samu kuɗi da yawa ta wannan bidiyon naka, wanda silar haka kai ma za su ke biyan ka. Kaga bidiyon ka yana da kyau yadda mutane idan sun shiga za su kalli bidiyon, za su ji daɗin sa, ba za su daina kalla ba, saɓanin idan ka ɗora shi irin yayi dishi dishin nan. Amma idan ka ɗora shi normal a yadda yake, to mutane za su ke kalla kuma za su ji daɗin sa sosai, sannan kuma kamfanin YouTube za su ke samun kuɗi sosai ta silar wannan bidiyon naka. To kaga silar haka za ka ke samun alheri sosai sosai, saboda kamfanin YouTube za su ke biyan ka ganin su ma suna samun kuɗi a jikin bidiyon ka sosai sosai, saboda su suna lissafi ne da yanayin mai suka samu a jikin bidiyon ka, wace irin talla suka ɗora, ko kuma ya adadin tallar da suka ɗora a bidiyon ka wajen biyan ka. Saboda haka kaga wannan zai taimaka maka sosai wajen kamfanin YouTube su biya ka kuɗi sosai sosai. To waɗannan su ne hanyoyi uku da zamu nuna muku wanda za ku yi amfani da su wajen samun kuɗi sosai sosai a YouTube, instead of da kaga lokacin da baka san waɗannan hanyoyin ba, baka samun kuɗi sosai sosai, ko kuma ko da kamfanin YouTube ɗin suna biyan ka, zaka ga ba sa biyan ka asalin kuɗi ko kuma kuɗin da ya dace su dinga biyan ka a channel ɗinka, saboda baka san waɗannan tricks ɗin da waɗannan dabarun da waɗannan hanyoyin da muka nuna muku a cikin wannan video ba. To masha Allah, da fatan kun gane kuma kun fahimci wannan darasi da muka koya muku, wanda insha Allah in kun bi waɗannan abubuwa da muka koya muku dalla dalla, za ku fahimci komai da komai, za ku fahimci hanyar da za ku ke karɓar asalin kuɗin ku da kamfanin YouTube suke biyan ku, kuma ce ya dace suke biyan ku, saɓanin yanzu kawai sai dai suke biyan ku yadda ransu yake so. Saboda haka da fatan kun ji daɗin wannan darasi kuma ya burge ku sosai sosai, kun gamsu, kun fahimci abubuwan da muka koyar a ciki. Saboda haka mun gode, sai mun kasance a darasi na gaba.